أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل، صلوات الله وسلامه على رسوله الذي أنزل عليه القرآن، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da bazalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marece na ranar Lahadi 4 ga watan Ramadana, hijira 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan uku 2023, inda Allah subhanahu wataala ya sake mayar da mu a wannan masallacin jama'a na Isa Mai Kware a watan Shehu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Allah ta'ala, wato shine Alkur'ani mai girma, ta hanyar tafsiri, wato ainihin ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. Har yanzu dai muna na a cikin suratul Ra'adi. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana abubuwan da ke faruwa, wato akan abubuwan da kafirai suke ta faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a yi musu wannan, a yi musu wannan, a jaye musu duwatsun Makka manya, a kawo musu wato ainihin gara basa ta kwadammu da komi a wuraren su yi noma su samu abinci, a zo a tayar da musu matacci, a zo a yi musu kaza, abubuwa ne ga sunan. Allah ta'ala ya gaggaya mana waɗannan bayanai, sannan kuma yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sadda sahabbai suka nemi a yi musu haka ɗin, cewa ai inda Allah ya so da ba wanda zai kafirci, da kowa zai zama wanda a shiryayye. Kuma Allah ta'ala ya riga ya gaya mana cewa waɗanda suka kafirta ba za su kushe ba, bala'i da musiba na afkuwa gare su, har ma dai annabin nan da ba sa so sai ya je har a wurarensu, har a gidajensu, har a masaukayensu. Allah ya gaya mana cewa wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min dari. Kuma haka aka yi, manzo Allah ya sauka har a farfajiyarsu, har a wurarensu, har a gidajensu. Addini ya kai, an yi fatahu Makkata, an yi ga sunan dai. To wannan kina. Sannan kuma Allah ya gaya na annabi cewa a manzannin da an kai kafin kai, waɗannan wasu yi izgilanci gare su kamar yadda suka yi maka izgilanci, yadda kaga suna yi maka, a iyayensu da kakanninsu Sun yi irin wannan izgilanci ga manzanni ire-iren ka waɗanda suka wuce. Allah ya ce kuma amma na yi dakaci ga waɗanda suka kafirta wani abu sun gaban wato ainihin gaggautar da wato aiko musu azaba ta sakamako ne ba, amma dai sannan nidda wasu da azaba. To waɗannan ne azabtar iyaya azaba ta kasance gare su. To sai Allah ta'ala ya dawo ayat da aka karanta yanzu. Allah ta'ala yana magana akan shi Ubangiji wanda aka kula da komi kuma ya san komi, shi za su haɗa, shi za su haɗa da waɗanda gaba ɗaya babu su, babu su, saboda Allah shi a Allah, duk wanda ba Allah ba ba Allah na ba. To ya za su ɗauko wanda ba abin bauta ba su haɗa da wanda ya cincinci a bauta mai? Su wane ne wai suka ɗauka abin bauta ɗin? In dai babu su, maganar su ce kawai maganar banza, wannan a san maganar banza ce. In kuma akwai su, su faɗe su, su wane ne abin bautar, me suka yi, a ina suke, a san su. An ga halitta Allah. To su waɗannan suke bautawa, in akwai su ina suke? In suka faɗe su, me suka aikata? A'a, abin ban mamaki, shin ubangijin da ya kowa da komai yau kuma shi za a ba labari cikin halitta tai a bisa doron ƙasar da ya yi halittar ɗan adam, kuma shi za a ba labari kuma wai bisa ƙasa a ce ga wani abin bauta ban da shi, alhali duk halittar da annan kuma shi ya yi abitai, kuma Allah ne za a ba labari a ce kuma akwai wani abin bauta wanda Allah bai san da shi ba? A wannan maganar banza ce. To shine Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu ubangijin da ke kula da kowace rayuwa ga abin da ta aikata, amilat min khairin wa sharrin wa huwa Allah, wanda aka kula da abin da rayuwa ta aikata in alkhairi ko shari shine Allah, kamar laysa kazalika min al-asnam, yana tamkar wanda ba haka ba cikin gumaku. La baiwa ubangijin da yayi komi da kowa, ya kula da komi da kowa, shi da abin bauta. Dalla ala hada, abin da ke nuna haka, waja'alu lillahi shuraka'a, kuma suka sanya abokan tarayya ga Allah, suka ce akwai wasu bancin Allah. Kul, gaya musu, sammuhum, su ambace su, sammuhum lahu manhum, su gaya ma annabi su wane ne waɗannan da suke wa bauta, su wane ne, su ambace su. An bari wannan magana, atunabbi'unahu bima la ya'lamu, za ku tukhbiruna Allah, za ku ba Allah labari da abin da bai sani ba, fil arli, kuma a cikin ƙasa ta istihami ne in kadi ai la sharika la, ba abokin tarayya ga Allah. In law kana la alimahu, da akwai wani abin bautawa wanda ba Allah ba, da Allah ya san abin nan, da Allah ya san abin nan. Saboda haka Allah ya riga ya ce kul sammuhum, ku ambace su ga Allah, ku wada ma Allah su wane da wane na abokan tarayya kai Allah, su Allah su wade su. Sannan za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba, kuma shi yayi ƙasa yayi halitta tai, sannan kuma ku ce a'a yana da abin da bai sani ba. A'a, wannan ba haka ba ne. An bi zahirin min alqawli, bal wannan magana tusammuhum shuraka'a bi zahirin min alqawli, a baki ne kawai za ku faɗa ko a zuci ku ce akwai wani Allah banda Allah, akwai kaza akwai kaza, bi zannin baɗilin la haqiqa lahu bil baɗin, ga abin da bai da haƙiƙa, maganganun banza ne kuke yi, kun tabbatar da ba abin bauta sai Allah. Bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum, an ƙawata ma waɗanda na kafirta makircin su shine kafirci. Wasaddu anis sabili, sun toshe hanyar gaskiya, ba akan ta suke ba. Duk wanda zai bi ya gane gaskiya, kafirai sun hana masa ya bi ya gane gaskiya. Kuma har yanzu akan haka kafiran duniya suke. Duk yanda za a bi a gane gaskiya, iyakacin ƙoƙarin suke yi Domin su hana ma mabiyansu da 'ya'yansu da zuriyarsu da ɗalibansu su gane gaskiya. Kullum abin da suke so dai hanyar da za ta kai ɗan adam ya gane abin da a shari'a su hana shi ta. Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar, fa malahu min hadi, ba mai shari'a gare shi. Duk wanda Allah ya kaddara batacce na ba yanda za ka yi ka shiryar da shi. Allah ya kare mu. Sai dai mu sani waɗannan da suka kafirta, waɗannan da wato ainihin aka ƙawata ma kafircin su, ya zan suka ga kafirci shine abi na gari, abu na ƙwarai, to lahum azabun fil hayatid dunya, azaba ta tabbata gare su tun a rayuwar duniya, a je jihadi a kashe su, a je jihadi a kama su. Mun ga yadda an kawa kafirai da waɗanda aka kashe da waɗanda aka kama. Sannan wannan azabar duniya kenan, a zo jihadi a kashe su, a zo jihadi a kama su su koma bayi. To azaban nan ta duniya ai ƴar ƙararrama ce. Idan ana magana azabar ranar alƙiyama, to wannan ba ƴar ƙarama ba ce. Saboda hakan ga sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala azabul akhirati ashaqqa, amma azaba ta lahira ita ce mafi tsanani, ashadda min wa ma lahum min Allah min waq, ba su da mai kariya mai hana azaba Allah, ba su da wani mani'i mai hana azaba Allah idan tattaho. Wannan aya da ma karanta yanzu, Allah ta'ala ya gaya makafiran duniya abubuwan da ba yanda za su yi su walwale su. Kuma akwai wato ihtijajun baligh na fanninnuka na ilmul bayani waɗanda a cikin wannan aya wato ainihin gwada ma karanta. Saboda idan muka diba tun farko abin da Allah ya gaya musu, afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat kamar laysa kazalika. Wannan in mun diba hujja ce gare su cewa yanzu wanda a tsaye ga rayuwa yana gudanar da kulawa da ita da komi yana zama daidai da wanda bai san da komai ba. Wannan ba zai yi ba, saboda jahilci da rashin sanin abu bai ɗaya da wanda ainihin ya san abu. Sannan da Allah ce waje alu lillahi shuraka'a, kaga yana cikin wad'u zahiri mawdu abdamiri, domin lalle su sun sanya abokan tarayya ga Allah, to alhali kuma Allah nan fardun ne la yushariku ahadin fi ismihi, ba wani mai tarayya ga Allah a cikin suna. In an ce Allah, to ba wani mai sunan Allah in ba Allah ba. Sai dai a samu abin da za a yi. Hal ta'lamu lahu samiyya, baka taba jin wanda aka ce ma suna ne Allah ba, baka taba ji ba, baka taba jin wanda aka ce ma suna ne Allah ba. Allah dai shine Allah. Sannan kuma wato ainihin Allah ya hujjace su da abin da kuma in sun duba za su gane cewa dai su jahilai ne, cewa amtu nabi'una hu bima la ya'lamu. Yanzu ubangijin da yayi komi, ya halicci komi, ya san komi, kuma shi za ku ba labari da abin da bai sani ba? Wannan bai yiwa. Wanda shi yayi halittat, ala ya'lamu man khalaqa, ya wanda zai halitta yau za ka dawo kuma ka bashi labari a cikin halitta ta ka ce wai kuma wai akwai abin da kuma bai da labarin wannan abin, alhali kuma shi ne ya yi abin nan. Sannan Allah ya tuwo ga matsala ta biyu, ya ce musu an bi zahirin min alƙauli, ko magana banza ce suke yi, faɗin baki ne kawai da zato. In an ce su zo da dalili, babu dalili, illa sun faɗa ne kawai a cikin bakinsu. Sannan duk wannan yana cikin abubuwan da Allah ta'ala ya zo ya yi mana magana a kai ne. To saboda haka abu ne wanda ya kamata mu bayi da hankalinmu game da yadda Allah ta'ala ke ba kafirai wato ainihin hujjoji da dalilai wanda ba su da abin mayarwa. To saboda haka dai Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana waɗannan kafirai waɗanda adda irin wannan yanayin, wato ainihin kar mu yi mamaki idan Allah ya batar da mutum, ba wani mutum wanda ya sai shiryar da shi, sai dai kuma idan ya mutu yana bataccen nan, azaba duniya ta tabbata gare shi. In ma tun bai mutu ba a kama shi, ko kuma a kashe shi, ko kuma a in ya mutu ranar alkiyama ya ga azaba, wani ya ga azabar duniya, ya ga azabar lahira, kamar su Abu Jahali. An wahala duniya, An yi yaƙi a Badar, an kashe su a Badar, a tashi kiyama a wahala. To wala azabul akhirati ashaqqu, tabbas azaban lahira ta fi tsanani. Kuma wa malakum min Allahi min waq, ba su da wani mai kare su daga azaban Allah in an zo ranar alkiyama. Saboda duk wani tace tace da kaga ana yi, to duniya ce. Wallahi duk bala'in mutum da mulki ne da kuɗi ne da tuƙaho ne, ran da duk Azra'ilu ya to mai, an gama da shi, an ƙare da shi. In yana bisa karagar mulki ne ya taho mai, an ƙare da shi. Da an karɓi rayuwa ta wannan ta ƙare, shikenan ya koma gawa. Eh, Hausawa sai mai suna ya zama gawa, ya tashi daga wani mutum mai iya cewa a yi a yi, ko a bari a bari, ko mai yin abu, ko wanda aka saurare, ko wanda aka sauraren wani. A ya zama gawa, ya zama honko, ya zama sanho, baya da wani amfani. An ɗebe rayuwar shi ke da dama bakin kurin ɗan adam rayuwar da a ciki ne mai abu in ya ashe ta an ƙare. Duk ɗan gardamar da akwai cikin duniya, ka san dai akwai kala-kala ƙungiyoyi na duniya, to amma har yau baka taɓa jin ƙungiyar da take duba ta ce ba a mutuwa. Ita wata ƙungiya ta wadda daga cikin aƙidar ta ba a mutuwa, har yau baka taɓa jin ta ba. Sai dai a sama aƙidar cewa in an mutu ana iya tasowa, ko mutum na iya mutuwa wani gari a tasai wani gari, ko zai mutu zuwa wani lokaci ya dawo duniya. Kamar aƙida masu ɓacin sahabbai suna da wata kala aƙida wadda rija mai bayyana ko mutum ya mutu sai ya dawo. Amma dai har yau mu waɗanda da mutu cikin su sun ka dawo ba. Eh, har yau ba mu gane su ba. Akwai kuma a gwada mana su. Eh, tarihi bai taɓa nuna wani ya mutu ya dawo ba. A an dai annabawa da manzanni waɗanda ka iya tadda wanda ya mutu shi tashi jawabi, kuma ko shi kuma mutuwa, shi kuma komawa, saboda ɗaya a gwada maka ran zamanin nan cewa wannan mutumin annabin Allah ne. Saboda haka Allah ce wa malahum, wato ainihin wa malahum min Allah min waqi, cewa wa malahum ɗin nan khabarun ne muqaddamun, waƙin nan shine ainihin mubtada'u mu'akhkharun. Shi wa min Allah ɗin nan yana da ta'alluqi da shi, ay laysa lahum mani'un min azabillahi idza ja'ahum. Mu je gaba.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Yanzu dai sai labarin aljanna kenan, sai labarin aljanna, saboda kafirai su ji miyaya aljanna take, su musulunta su same ta, muminai su ƙara sanin aljanna su dawo su biɗe ta. Matsalar jannatin lati wu'ida lil muttaquna mubtada'un ne, labari ne mahzufi ne. Eh, mubtada ne. Wal misalin aljanna wannan da aka wa masu tsoron Allah alƙawali, allati wu'ida lil muttaqun. Saboda haka allati sifata ne, wu'ida lil muttaquna silatul mawsul ne, wal khabar mahsuf wa taqdir ka'inun. Saboda hakan ga masalul jannati allati wu'ida lil muttaquna, misalin siffa aljanna wannan da an ka alƙawantar da ita ga masu tsoron Allah, mubtadan habaru masu aifi ma na kasa alaikum kisa alaikum, abin da an ka bani labari gare ku. To wannan aljanna ta jarimin ta ta al anharu, wato ainihin ƙorammu na ruwa, ƙorammu kala-kala na madara da zuma, kamar yadda cikin aya masalul jannati allati wu'ida lil muttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asin da sauransu. To saboda hakan ga wato ainihin aljannar da aka buga mana misali da ita, wannan aljanna ce wanda yake ukuluha da'imun, abincinta kullum yana nan bai karewa. Don me aka ce ukuluha da'imun la yafna, abincin aljanna? Waton shi malam da ya zo wajen bayani Fi ma naqasa alaikum ya kawo ko? To ita shi abincin aljanna, 'ya'yan mangoron aljanna, gwadda aljanna, kayan marmarin aljanna, abincin aljanna bai karewa. Abinda ka karewa, abinda aka ɗiba kullum bai karuwa. To bambancin abincin aljanna da na duniya, kana ɗebe shi daga icce ne, yana kawo a hannunka, ko da zaka dibawa ya koma sabo. Inda ka ɗebe wani ɗaya zaka koma gani, har abada bai karewa kenan. Kana ɗiba ta yi yana komawa sabo, kana koma ganin wani, har abada bai karewa kenan. Ukuluha da'imun. Don haka 'yan talutsan aljanna, tsuntsayen nan masu aka soya, masu daɗi, soyayyi, kana ɗiba kana cin su, ba su ƙarewa. Saboda haka aljanna komi an tanada, komi ba ka jin daɗi ɗaya haka yi, ba ka kashi, ba ka yi tsari, ba ka boli, ba ka gaɗi, ba ka majina cikin aljanna. Iyaka ko da ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sha madara, ka sha zuma, ka ji daɗi, to in ma zai fita jikinka sai kuma ma rashan zuha ɗaya zai koma ba, kamar wani yanayin zuha, zuwan nan mai ƙamshin da fi almiskin duniya. Bakin ka nan. Ita aljanna ko daɗi ɗaya na aka ji cikinta, komi ba a yi, ko sallah ba a yi, ba a azumi cikin aljanna. Da an zo aljanna shanawa ta kawai za a kama yi ana jin daɗi, jin daɗin da bai da iyaka. Kuma da kayan marmarin da baka taɓa ganin iri ne ba, abincin da tunanin ɗan adam bai taɓa bashi ba, abin da zaka kalla da idanunka baka taɓa tunanin Allah ya halicci iri ne ba, ƙamshin da zaka ji baka taɓa tunanin akwai iri ne ba, daɗin da zaka ji ga bakinka baka taɓa tunanin ne ba, abin da zaka iska an shirya ma aljanna, abin da rayuwar ɗan adam bata taɓa tunanin Allah ya yi wannan halitta ba. To ire-iren waɗannan nan a cikin aljanna. Kai, aljanna wa iyaka mu ba da labarin ta, ba mu gane ta sai mun zo ta. Amin. An gane ko? Sai mun zo ta, iyaka mu ba da labari. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa mana. Saboda haka Allah ya riga ya ba mu labari, ya ce, "Ukuluha da'imun la yabla, wa zilluha da'imun la tamsahuhu shamsun li adamiha fiha." Ma ma'anar la tamsahuhu shamsun? Inuwa aljanna kullum tana nan. Rana ba ta shaye ta. Yanzu ka san in akwai inuwa, in rana ta biyo za ta wuce da wannan inuwa. To ita inuwa aljanna kana iya tafiya mai gaugawa shekara 100, amma baka wuce inuwarka ba, kuma kana bisa abin hawa. Haka inuwar aljanna ba ta jayewa. Kaga Allah dama yana wanda ya kaso ya kai. Yau ga rana amma ba ta shaye inuwa ba. Inuwa ba ta shaye rana. Ka san ko nan cikin duniya Allah ya yi ruwa, gulbi ne, marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Gulabe ne guda biyu, amma wanga bai cimma wanga, amma kowane daban yake. Cikin karamomin Mujaddidi Dan Fodiyo a nan Nijar, akwai wasu ruwa, mi sunansu shin? Abin da aka ce musu ko?
Tafadik.
Tafadik. Waɗannan ruwan suna nan, wuri guda suke guda biyu. Ga masu sanyi, ga masu zahi. In ka shiga nan sanyi, in ka shiga nan zahi. Kuma gwargwadon wanda kaka son zahin, gwargwadon wanda kaka son zahin. Duniya kenan. Sannan ga waɗancan gulaben da Allah ta'ala ya ambata mana kwanan baya, na ma ga an ɗauko su an azo a social media. Ga su guda biyu suna gudu, gulabe guda biyu, amma wanga bai shiga cikin wanga. Wanga kuma tare suke wuri guda suna gudu, ruwa suna ambaliya su tuma su haɗo, amma wanga bai shiga cikin wanga, kuma kowane daban yake, in ji Allah. Amma wallahi kahiran duniya ba sa son a ba da wanga labari, saboda sun san biloniyoyin kahirai za su musulunta. Amma irin wanga bayani na wannan ni'ima ta Allah da abin da Allah ya yi, ko labarin ba su basuwa, ba su ma cikin abin da suka rubuta wa littattafansu. Don a gane. Saboda haka littattafan da za su turo ma yara 'yan naziri da firamare da sauransu, Littafan da ka nuna wani labarin duniya ne, an yi kaza, an yi wata mata, an yi wa Indiya, an yi wata Ingila, an yi kaza, an yi mi, amma labarin da za su baka labarin malakutu samawati wal ardi. Me yasa suka babba da labarin yadda sararin sama yake da yadda suka cewa sun shiga duniyar wata? In suna ba da labarin, to musulunta za a yi, za a musulunta. Wani da ya ɗauko, wani da ya yi nisa a ilimin zamani a intanet, ya yi rubuce-rubuce, yana son a bashi amsa, ya rubuta duk cikin mutanen halitta Allah gaba ɗaya, wabbi kowa zama na ƙwarai, adali, mai gaskiya. Yana batsawa ta bashi, ta ba da amsa, sai ta bashi Muhammadu Rasulullah, sai musulunta, sai musulunta. To da zarar ɗan adam yana biye mahalukatin lahi, shi ne sa ba su ba ku labarin Ashabul Kahfi. Ai sun san su, ai suna da labarin Ashabul Kahfi. Mu ga mu da Suratul Kahfi cikin Qur'ani. Kafiran duniya ba su faɗi, ai mutane ne an kai, kuma ai mutanen nan suna nan hayyansu, inda suka kwana suna nan. Qur'ani ya ba mu labari. Sannan an san ƙasar, sannan an san wurin, sannan suna can suna kwana, kuma an sanya da an kai da su, ko ba haka nan ba? Amma me yasa ba su ba da labari? Saboda Allah ya ce babu wanda ya isa isa wurin nan, babu wanda ya isa ya isa inda Ashabul Kahfi suke. Law ittala'ata ilaihim lawallaita minhum firara wa lamullita minhum ru'ba. Da zaka ce zan zo inda suke, Allah ce lawallaita minhum firara, wallahi zaka dawo da gudu. Wala mullita minhum ru'ba, za a cika kar tashi hankali. Allah ya hana a zo wurin. Mun kalubalanci kayaran duniya. Ina internet ɗinku? Ina kayan social media ɗinku? Ina kayan kallon ku? Ku ɗauko mana hoton Ashabul Kahfi a kawo mana. Aje shi ne zaka jin an ce wata ran jirgi ya bace, ba a san inda ya ba. Duk wanda ya ta sama can, Allah yana tarwatsa shi. Ka dai san ba su kai matsayin sahabban manzon Allah ba, dan al'umma ta al'umma annabi ita ce kuntum khairu ummatin ko. Amma wallahi wata rana sahabban annabi sun ta san ma hanyar da Ashabul Kahfi suke, wallahi wani iska mai guguwa ya maishe su, iska mai guguwa ya taso sun ka dawo. Sahabban manzon Allah na ko su baka ji sun baka labarin sun zo sun ga Ashabul Kahfi ba. Me yasa kafiran duniya ba su ba mu labarin Yajuju wa Majuju? Ai halitta Allah ce, ai suna da cikin duniya, ai suna nan. Ai wani bawan Allah cikin bayan Allah, Askandar Zulkarnaini, ga nan Allah ba mu labari ba in qalu ya Zulkarnaini inna Ya'juj wa Ma'juja mufsiduna fil ard, suka kawo mai karar ta'addancin da suka yi na su hito su cincince mutane, su gangama, su tsere, su caccaye, su halaka. Shi ya zo ya musu gina. Allah ba mu labarin yadda ya musu gina, ya hana su su shigo. Me yasa ba a ɗauko mana hoton Yajuju Majujun wa haka ba? Ai wannan katanga an yi ta, kuma tana nan wallahi. Kuma turawan duniya sun san inda katanga take, sun san inda take, sun san girmanta, sun san komi. A tura jirage ma'ana, me yasa ba su tura jirage su hau saman wannan wurin su ɗauko mana hoton Yajuju wa Majuju, su ɗauko mana matansu da matansu, da yadda Yajuju wa Majuju ka rayuwa, da yadda suke kasuwanci, da yadda suke hayyawa, da yadda suke gine-gine, da yadda suke mu'amala? Miza ba a zuwa a ɗauko? Turawan ba su yadda ba, domin idan aka ɗauko za a gaskantar da Alƙur'ani, za a gaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi haka, to za a yi musu tawaye, za a musulunta. To ko suna so ko ba su so, za a kai sadda Yajuju Majujun za su yi to ga hili, za su yi to ga hili a gare su. Sun yi kusan hitowa, kai ta samu ku hankali wa, sun yi kusan hitowa. Tun zamanin Annabi ce Yajuju Majuju sun yi kusan hitowa. Yana tare da mata sai wata rana sai ce la ilaha illallah, wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba, futiha al yawm min radmi Ya'juj hakaza wa hakaza. Fa qalat ya rasulullah, anu lak wa fina salihun? Qala na'am, idza kasura al khabas. Manzo Allah na zaune cikin tare da mata ta, sai ce mata la ilaha illallah, bane ya tabbatar, bane wanda yayi kusa, bala'in da yayi kusa ya tabbatar ma Larabawa, wani sheri wanda yayi kusa. Ya ce yau girin da an kawo Yajuju Majuju an dan hude wani abu kaɗan. Nan na matan manzon Allah ta ce manzon Allah, ana halaka mu kuma ko mutanen ƙwarai cikin mai? Ce na'am, idan alfasha da banna ta yawa ana iya halaka al'umma ko akwai nan ƙwarai ciki. To kafiran duniya don me ba su irin wannan?
Ba sa yi. To amma mu Allah yana buga mana misalai, ga abin da zai sa dan adam ya imani, ga abin da zai sa ya gane. Yanzu nan ba misalin duniya ana aka ba mu ba, labarin ranar alkiyama na, labarin aljanna da za mu shiga ta. Aka ce muna ukuluha da'imun, abincin aljanna kullun yana nan bai karewa. An ka ce wa zilluha da'imun, ita ma kina. Saboda haka sai an ka ce ukuluha da'imun, sai aka ce wa zilluha, ba a kawo da'imun ba. Inuwa aljanna ba ta karewa. Tilka uqbal ladina amanu, wannan gidan da adda abincin da bai karewa, da adda kayan jin daɗin da bai karewa, da adda inuwa da ba ta karewa, nan ba a yi da kama da ni'imomin aljanna ba. Kai, ai mun san duk wanda ya karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allama al-bayan, yadda ya cikin ta zai ga mi a aljanna, zai ga wildanu mukhalladun, zai ga ƴan yara masu hidima, zai ga matan aljanna, zai ga abincin aljanna, zai ga ni'imar aljanna, zai ga tuwayen aljanna, zai ga tuwayen ƴan aljanna, zai ga wato ainihin siffar ƴan aljanna, zai ga ruwan ƴan aljanna, zai ci marmaron ƴan aljanna, sannan kuma zai ga yadda tsakuwar aljanna take, zai ga yadda gina aljanna take, zai ga yadda yanayin itacen aljanna suke. Duk wanda zai karanta zai ga ban mamaki, amma ba za ka iya ganewa ba sai ka shiga. Sai Allah ce irin wannan gidan uqbal lazina taqaw, shine ƙarshen waɗanda suka tsoron Allah in suka mutu ina zan kai su, waɗanda suka kare kansu daga kafirci, attaqaw, suka kare kansu daga kafirci, suka kare kansu daga shirka, aljanna an makomarsu. To mun ji makoman mu'minai aljanna. To waɗannan da suka zan kafirai, wa uqbal kafirin nar, abin da a ƙarshen kafirai wuta. Wuta. To nan ba a ba mu siffar wuta ba, ba a ba mu siffar wuta ba, amma can gaba za a ba mu labarin siffar wuta. Ai ita wuta bala'i ce, Allah ya kare mu daga gare ta. Ai ita wuta musiba ce, kuma ita ma yadda kaga aljanna ala manazil, wannan tafi wannan, wannan tafi wannan, to ita ma wuta haka take. Wata wuta bala'i ce, wata tafi wata. Akwai wutar da da kanta irin rijiya haba habu, kana ganin yara na wasa ce, ka yadda a saka rijiya haba habu, wala ka yadda ko da wasa. Wata rijiya ce wadda in an ka buɗe ta, jahannama sai ta roki Allah tsari don Allah a kulle ta saboda bala'inta. Wannan wuta bala'i ce. Wutar gada muke kallo, ishtakatin naru ila rabbiha fa qalat, wuta ta kai mu Ubangiji ƙara, tace ya Allah, sashe na na cin sashe kan bala'inta, ita ka cin kanta da kanta. Allah ya bata damar ta yi sheda biyu ga shekara, guda bazara guda ɗari. Duk tsananin ɗarin ga daga can na, duk tsananin zahin ga daga can na, wuta sashen tana cin sashi kenan. To saboda hakan ga bala'in wuta ya kai bala'i. To sai Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi wannan, to abin da ya kamata mu kula da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake sabkar da alqur'ani nan, ake bayani, ake bayani, akwai jama'a ɓangare biyu. Bangare na farko akwai mu'minan waɗanda a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun zo sun yi imani. Qur'anin nan yana sauka, to wai ta ɓangaren su in Qur'anin nan ya sauka yaya suke ji? Akwai kafiran da annan su kuma Qur'anin nan yana sauka, ta ɓangaren waɗanda kafirai in Qur'anin yake sauka, yake sauka, yake sauka, yaya suke ji? Mu da mu ji.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ta'ala ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ba littafi, waɗanda muka sai kimar littafi. Dama kafin Alqur'ani akwai littafan da aka saukar, irin su Attaura, irin su Linjila da sauransu. Daga cikin mu'minai na Yahudawa, wato ainihin da kuma Nasara, irin mutanen Najarana da mutanen Habasha da mutanen Yaman da sauransu. Allah ya ce waɗannan mutane, sai malam ya ce kamar irin su Abdullahi ibn Salamin cikin wato mu'minan Yahudawa, wato ainihin da makamantansu daga cikin mu'minan Yahudawa, yafrahuna bima unzila ilayka, suna farin ciki da abin da aka sakar gare ka, limuwafaqati ma indahum, saboda ya dace da abin da a wajen su. Wato abin da ke faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni'imar da Allah ya yi mai, kuma mun gode ma Allah. Wato ko da an ka taho an ka bashi Alqur'ani, an sabkar da littattafai da yawa kafirai. Misalan nan an ka cike muna Attaura da Linjila. Attaura da Linjila an saukashe su. Attaura ga da Linjila, duk abin da za a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da za a faɗi namu, to an faɗe shi a cikin Attaura da Linjila na siffa Annabi da komi na shi. Shi ne sa Allah ta'ala cikin Alqur'ani mai ya gaya mana cewa ya arifuna hu kama mi kama ya arifuna Abna'ahum.
يعرفون أبناءهم.
Allah ce ya arifunahu, su waɗanda suka karanta Attaura da Linjila, Yahudawa nan da Nasara, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, Allah ya yi kowa iya misali, amma ba a mamaki, domin ko misali shi ya halicci misali. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda suka san iyayensu, yadda yaro ya san uwa ta yi, ba ya kata annan ba, yadda yaro in ya ga uwa ta ya san uwa ta ta, yadda yaro in ya ga uba ne ya san uba ne na. Billahi azimi, haka duk wani wanda adda ilimi cikin Yahudanci da wanda adda ilimi cikin Nasaranci da duk wani mai karatun Bible, wallahi sun san manzon Allah, manzon Allah na. Wallahi sun san Annabi shi na Allah ya aiko, kuma sun san mu wallahi daidai muke. Wallahi sun san addinin Musulunci shine daidai, sun san manzon Allah shine manzon Allah. To balle waɗanda ne zamani guda da Annabi, waɗanda adda ilimin, wallahi suna kallon Annabi sun san shi na Allah ya aiko. Wallahi sun san siffa tai, sun san ɗabi'u dai. Akwai waɗanda zuwa ɗaya suka inda Annabi su dibai tsatsatsab, dama suna da ilimin, sun hardace Attaura da Linjila, su dibe tsatsatsab sai su musulunta. Ana magana ce wallahi da gani ne mun san shi na an ka aiko, babu kokonto. Abdullahi ibn Salami yana cikin malaman Yahudawa, gaba ɗan ilimin da an ka kasuwa ga kai ne yake na Attaura. Saboda haka shi daɗin da yake ji da Allah ta'ala yake ce, ya ce muna wato a yafrahu da bima unzila ilaika, Qur'ani na sabka yana auna Qur'ani da abin da ya karanta. Duk abin da ya sauka na Qur'ani sai ga lalle cikin ilimi ne abin da ya haddace akwai abin nan, abin nan da ya haddace akwai shi, sai ya ƙara jin daɗi. Don mi? Wannan ayoyin da ke sauka suna ƙara tabbat ƙara mai imani a cikin rayuwa ce. To amma wasu ɓangarori ba kuma wannan matsala, wallahi sai mun gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Irin waɗannan ɗabi'u suna biyan waɗansu mutane muminai, sun san gaskiya amma su ƙibinta. Kuma wannan abin ya biyo asasi tun daga can har yanzu. Zamanin Shehu Usman bin Fodi ta gama da wallahu bi rahmati, duk imanin Dan Fodiyo da da'awar shi, wallahi sai da ya samu waɗanda malamai ne, sun yi karatu, sun fahimta, sun gane, amma wallahi sun karɓi biyan Dan Fodiyo. Suka shiga cikin munafikan Allah da ke son su rosa da awar Dan Fodiyo, suka shiga cikin ya waɗi su waɗi, ya waɗi su waɗi, ya ja su ja. Har shi wallahi Gwandu ya yi waƙa ɗari tufa a jari ɗiyurul kawabihu wa barrahani min har a ƙarshe. To kaga in ka diba, babu abin da Ba su gani ba, amma wallahi suna kallo sun ka ƙibiya. Sun san gaskiya, sun san gaskiya. Da ma an ka tara su, an ka tambaye su, wai mi wannan ka duki? Suka ce wallahi ɗaukaka ɗai ta ya kaso da girma da mulki, shi ɗaya ta shi kaso. Amma suka ƙibi, suka ƙi su faɗi tsintsan abin da a gaskiya. Saboda mi? Saboda adawarsu da da'awar Ɗan Fodiyo. To mu ma yanzu, zamaninmu na yanzu, wannan da'awa da muke sama gare ta tun daga Shahid Malam Umar Hamza ɗan mai shiya rahimahullah ila al'ana, akwai waɗanda wallahi duk abin da muke faɗa na falalar sahabbai da darajar su, billahi allazi la ilaha illa, sun san gaskiya na. Amma wasu hasada ta hana su bi, wasu girman kai, wasu baƙin ciki, wasu ganin suka yi ba suna ba. Don mi? Duk abin da mun ka ce ga darajar sahabbai, ko ba ka wa Allah, wallahi ka san daidai na. Da ba daidai muke ba, wallahi da an tunkare mu. Kuma ai mun ba da dama, duk wanda ya ga ba daidai yake ba, shi hito mu haɗu da mu da shi. Ba haka ba ne? Duk abin da mun ka faɗa na sahabbai da darajar sahabbai da matsayinsu da kafircin mai kafirta su da kafircin mai ƙin su da kafircin ko shakkun kafircin mai ƙin sahabbai, kai ma ka kafirta. Duk mun faɗa da dalilai, mun ga hujjoji, mun ga littattafai, mun faɗa, mun faɗi inda mun ka gani. In ƙarya ta, wallahi da an ce mana ƙarya ta, da ba mu ganin ba, ba alfahari ba, da an ce abin da suka faɗa ba haka ba ne. An to me yasa wasu suka ƙibe? Me yasa wasu suka kangare? Me yasa wasu suke adawa da da'awa? Wallahi mallam, tajahulin da suke yi ƙarya suke, sun san gaskiya ne. Duk mumini ya san sahabin manzon Allah daidai yake. Duk na ƙwarai ya san matan manzon Allah ƴan aljanna ne. Ba wanda bai san na ƙwarai na ba, ba wanda bai san ƙiyayya da sahabbai kafirci ba ne. Amma an ƙyale. Wasu suka shiru, suna ma neman yaya za a yi su ga baya ga da'awa. Amma kullum sai dai baƙin ciki shi kashe mutum. Cikin ikon Allah kullum alhamdulillah, gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai, ko ba a so. Haka Allah ya so. Haka Allah ya so. Saboda mi? Ita gaskiya kullum za ta ci gaba da ƙaruwa. Saboda mi? In wannan bai gane, wannan bai gane ba, wannan bai gane ba. Akwai wanda ya ce mutanen nan da ban mamaki, kullum tunani nake su yi baya su yi gaba, a yi baya a dai yi gaba. Ai ita gaskiya kullum cikin ikon Allah da falala bihamdillah gaba ta kai. Saboda yau ko rasuwar ɗan mai shiya shekara 15 da wani abu, 16 da wani abu. Tun yaro da ɗan shekara 20, tun yana da ɗan shekara 4 ɗan mai shiya ya bar duniya. Wannan baiwar Allah ce, rigingimun da an kai ma ɗan shekara 20 bai sani ba, saboda yana da shekara 4 sannan bai ma san an yi ba. Yau mace wadda ɗan mai shiya ya rasu an kaye ta ƴar 16 wata har ta yi aure ta haihu. Ashe wannan sai a gode ma Allah. Wata ta ce ni kullum tunanin da kai abin da a wannan karuwa ɗaya ta kai. Ai da iko Allah sai al-Imamul Mahdi. To abin da sa ɗaya wannan misali, kar kai mamakin wani duk abin da ake yi kaga yayi shu, malamin ka ne ya ki faɗa ma gaskiya, wallahi ya san gaskiya ce. To waɗannan misalai ba wai babu su ba, akwai su ɗin, amma kar kai mamaki. Kullum in gaskiya ta to, shi ko wanda an na ƙwarewa, sanda duk muka faɗin magana mu ce an ce kaza, an ce kaza, a diba littafi kaza, wanda gaskiya ya kaso murna yake, yana ƙara jin daɗi. Saboda da kullum abin da yake so shi ƙara jin an waye shi, an ƙara ba shi hujja, an ƙara ba shi hujja. Haka ina gaya muku, ba kowane malami abin da ya faɗa za a bi ba. Mi Allah da manzon Allah ya ce, mi malamai na ƙwarai suka faɗa, sai a bi daidai. Amma wanda ya san gaskiya bai kamata shi ɓoye ta ba. Wallahi duk malamin da ya san abin da ake faɗa gaskiya ne ya ɓoye, ranar alƙiyama ya tare da abin da zai faɗa wa Allah. Wallahi ba dan da malam ɗan mai shi ya tashi aka yi da'awa ba, da gidajen mutane da yawa yanzu ana nan ana ɓacin sahabban manzon Allah, ana kafirta su. Mun gode ma Allah da ya samu na son sahabban manzon Allah da kare su. Muna nan wallahi sai sahabbai, a so mu don sahabbai, a yi mu'amala da mu akan sahabbai. In ma ba ka son sahabbai, to ba mu son ka. In ba ka mu'amala da sahabbai ba, duk wanda ke son mu, in dai ba ya son sahabbai, wallahi kada ya so. Babu mu babu maƙiyin sahabban manzon Allah. Farin cikin mu a so sahabbai, murnan mu da nishaɗin mu a so sahabbai. Duk wanda bai tare da sahabbai, wallahi ba mu tare da shi, ko ɗan gidan wani. Babu mu'amala shi kuma ba mu so mu'amala da shi. An bayyana ko? Saboda hakan ga gaskiyan nan ita ke bayyana.
To musulman da a tare da Annabi, sanda duk ayoyi suka sabka waɗanda suke daidai da abin da suka karanta kafin su yi imani da Annabi, sai su ji daɗi. To waɗanda a ahlul kitabi kenan ko? To waɗanda an munafikan Allah, kafirai wa, waɗanda kullum ba haka suka so ba, to kullum su abin da a gurin su, yaya za a yi dai a ga baya ga Annabi. Shi ne Allah ce ma Annabi, wa min al-ahzab, su ko cikin ƙungiyoyin waɗanda annan kullum suna haɗuwa su yi ƙarfi su rosa Annabi, allazina tahazzabu alayka bil mu'adati min al-mushrikin wal yahudi, waɗanda kullum ke tara jama'a to su ƙara ma Annabi ƙiyayya, wato ainihi su ne, wato ainihi daga cikin mushrikai da mai Yahudawa, man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda ke musu abin da ake saukan mana Alƙur'ani ga zikirin Rahman, game an ce Ar-Rahman sai ce wa man Rahman, wa Ar-Rahman, wa ma al-qisas, in dai ba labari ba. Kullum abin da suke so a dai kawo musu labarai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba sa son a ce kaza. Kul, gaya musu Annabi, innama umirtu, faɗa musu daga dai an umurce ni, fi ma unzila ilayya, ga abin da aka saukar gare ni. Mi aka umurta ni? An a'budallaha, ai bi an a'budallah, ka gaya musu an umurce ka da ka bauta ma Allah, wala ushrika bihi, kuma ba zan yi shirka da Allah ba. Ilaihi ad'u, gare kadai nake kira, ga hanyar Allah kawai nake kira, a zo a bauta wa Allah, a zo a bi shari'ar Allah, a zo a bi umarnin Allah. Waɗa musu kai ba ka da hanyar da'awa. Ilaihi ad'u. Ka san akan ƙiyayyar wasu da da'awa. Akwai hau malamin da yana magana, yana tafsiri, yana cewa ƴan da'awa. Wato ka ce dai gare mu an ka fara sunan da'awa, alhali sunan da'awa ba gare mu aka fara ba. Allah yana ce ma Annabi ka gaya musu ilaihi ad'u, ina da'awa zuwa ga Allah, gare shi kaɗai nake da'awa, a koma ga Allah, a bi Allah, a bi addini, a bi kaza, a bi kaza. Wa ilaihi ma'ab, kuma marji'i kenan, makoma ta ga Allah kaɗai take. Gaya musu haka nan. To bayan Allah ta'ala ya wannan, Ƙur'anin nan da aka saukan ma, Ƙur'anin nan da aka saukan ma, Allah ce ma Annabi na saukan ma Alƙur'anin nan wa, mu je gaba mu je. Wa kazalika anzalnahu, tamka haka muka saukar da Alƙur'ani hukuman arabiyyan. Hukuman ne, wato kowane hukunci akwai ciki, kuma Ƙur'anin mai hukunci ne. Shi ne za a karanta a yi hukunci da shi, shi ne za a karanta a gane hukuncin Allah, shi ne zai yi maka hukunci. Alƙur'anin nan arabiyyan, luga Larabci, bi lugatil Arab, tahkumu bihi bainan nas, za ka yi hukunci da Alƙur'anin nan tsakanin mutane. Me yasa aka saukar da Alƙur'anin da Larabci? Lugar Larabci wata kalar luga ce wadda dukkanin harshen duniya Larabci ya yi ta. Duk language, duk wata luga ta duniya, harshe, Larabci ya yi shi daraja, ya fi shi ɗaukaka. Kalma ɗaya ta Larabci tana ba da ma'anoni. Domin addinin mu ya faɗaɗa, domin addinin mu ya lalwanta, domin abubuwan mu su sawwaƙa, aka saukar da Ƙur'ani da Larabci. Sai kaga an yi magana, wannan an fahimci kaza, an fahimci kaza, an fahimci kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma inda Allah, tun ɗumin da ka ji manzo Allah yana yi, za ka ji manzo Allah yana magana da Larabci. An yi magana akan cikin Qur'ani akwai abin da ba Larabci ba, aka yi saɓani. Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafin sa, abin nan na Qur'ani wanda ya mana a cikin Qur'ani Fara'idul Jalila, yana cewa hal ja'a ghayruhu min al-Qur'ani kasundusin aw lam yaji qawlani. Hal ja'a ghayruhu, shin wani abu ya taho wanda ba wato ainihin cikin Qur'ani, wani abu wanda ba Larabci ba ya taho? Kasundusin, kamar kalmar sundus, Larabci ce ko ba Larabci ba? Aw lam yaji, ko bai zo ba, qawlani. Wasu sun ce duk abin a cikin Qur'ani Larabci ne, wasu sun ce a'a, akwai abin da ba Larabci ba. Shi Annabi ya taɓa magana da kalmomin da ba Larabci ba? Wasu suka ce eh, kamar radda ɗayan Hassan da Hussein aka kawo dabino ya ɗauka ya sa cikin baki ne, sai manzo Allah ce kaha, ma'ana kurshe shi tusuwa. Wasu ce wannan kalma ce ta Farisanci, ta Farisanci. Amma me yasa sai ya zama duk duniya in ta taru manzo Allah da Larabci shi ka magana?
Babban taro na duniya, Hijjatul Wada'i, ran da ya hajjin bankwana a Masjid Namirata, a inda aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kowa na nan, duk mutanen duniya na nan a wannan zamani, ƙabilolin duniya na nan a wannan zamani. Amma manzo Allah bai ce bari yi magana da Farisanci ba, tunda Salman al-Farisi na nan. Bari yi magana da Yamanci, tunda su wanda Mu'adh bin Jabal al-Yamani suna nan. Bari yi magana da kabilar Dausu, tunda su Abu Hurairah ƴan kabilar Dausu suna nan. Bari yi magana da kabilar kaza. A'a, da Larabci manzo Allah ka magana, sai dai in yayi a fassara ma waɗansu bayanin manzo Allah da harshen su. Ta ce ba malaman duniya suka yi saɓani, ana rubuta Alƙur'ani da abin da ba Larabci ba? Malamai suka ce a'a, ba a rubuta Alƙur'ani da abin da ba Larabci ba, sai dai a rubuta shi da Larabci, a dawo a fassara shi da wani abu wanda ba Larabci ba, kamar da aka fassara ma waɗansu sahabbai Alƙur'ani ba Larabci ba. Amma ba ka ɗaukar kalmomin Larabci na Alƙur'ani, misali kamar yanzu mu ce bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum, sai ka taho ka rubuta shi da wasu alphabet, wasu kalmomi, zuyyina ɗin, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ɗauko da kalmomin boko ka rubuta alhamdulillahi rabbil alamin da English ko da wani abu. Wasu malamai sun ce haramun ne, sai dai ka rubuta da Larabci ka fassara da wancan harshe. Tare da su malamai sun ce a'a, ana iya a yi don a gane, don a zamanin Annabi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma kauli mafi ƙarfi ba a yi, sai dai a rubuta da Larabci. Saboda mi? Saboda duk duniya su to su koyi Larabci, duk duniya su to su koyi Larabci, duk duniya saƙon da an ka aiko Annabi da harshe ne, harshen manzo Allah ya yawaci duniya. Har manzo Allah ya bar duniya baka je yayi huɗubar Juma'a da wata harshe ba. Shi ne sa haka in za a huɗubar Juma'a da Larabci ake huɗubar Juma'a. In ma an za a yi bayanin wani harshe don wasu su fahimta ko su gane, an ce zamani ya kawo nan, zamani ya kawo shi, amma bid'a ce, don manzon Allah bai ba, bid'a ce. Aka manzon Allah bai ba, bid'a ce. Fassara huɗuba da Turanci da Larabci da bid'a ce, Annabi bai ba. Na ce ba kullu bid'atin ad-dalala ba, amma dai ko da an ce zamani ya to ayi, manzon Allah dai a zamani ne fi cincinta da shi huɗuba da wani harshe, sannan ake son i da manzancin, sannan ake son i da saƙon duk duniya a jiya, amma da Larabci ya kai. Har Hijjatul Wada'i da Larabci ya huɗuba, sai dai daga baya a fassara ma duniya ta gane. Ta ce malamai daga ko a huɗuba Juma'a bi ayi da Larabci, wanda ya ji ya ja, wanda bai ja ba daga baya ne a fassara mai. Da amma kuma ai ba a hana dai a zo a fassara din ba don a fahimta, amma dai ga asali. To saboda hakan ga Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani da Larabci, sai ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lalle in ka bi masu sauran kahirai, wato fi ma yad'unaka, ga abin da suke kiran ka ilaihi gare shi, min millatihim, ga addini su, wannan fallan ne bisa ga kaddarta Allah ya riga ya sa Annabi bai bin su, don bai bi su ba. Cikin ilimi ne na azal ya sa Annabi bai bin su. Ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da zo ma na tauhidi, to mu aka faɗa ma, ko babbiya Annabi ya bi kafirai, to ma laka min Allah min wal, baka da mai taimako wanda zai hana ma azaba Allah, baka da nasu wala waq, baka da mai iya kare ka daga azaba Allah. Na'am, to ina ganin ana ta nuna lokaci ya tayi, ana nuna lokaci yayi, saboda haka sai mu aje dan gobe sai mu tashi wala qad arsal. Allahumma sallu ala nabiyil karim. To, an ce akwai lokacin addu'a, sai mu ba Malam Ibrahim Disha domin ya rufe mu da addu'a. Ai salati. Subhana rabbika. Amin. Amin. Amin.
الحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتم وتسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. Allah shi gafarta muna, Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta mallamanmu, Allah ya gafarta ma sarakunanmu, gafarta ma jama'an baki ɗaya. Allah da tsoho kushewa, sabo kushewa, musulmi wanda a cikin ni'ima, Allah ya ƙara mai ni'ima.
Wanda a cikin jarabawa, Allah ka yi mai sauƙin jarabawa. Marasa lafiya waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, musulmi, Allah ka ba kowa lafiya cikin albarkacin Qur'ani. Allah ya ƙara ma shehu karamar barzahu, da shi da ɗiya ne da jikoki ne da mallaman nan da ya kira ajibu da'iyallahi, ku ansa kiran Allah, da shi da Abdullahi Gwandu, da shi da Muhammadu Bello, da waɗannan da sun kama musu tsaye da addinin Allah. Allah ka taimake su baki da albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka samu gama lafiya don albarkacin Qur'ani. Wannan jiha ta mu ta Sokoto, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka samu gama lafiya don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan malami namu, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai jinƙai, Allah ya ƙara mai taimako don albarkacin Qur'ani. Ka ƙara mai ilimi mai yawa mai amfani don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu na da'awa, Allah ka taimake su, Allah ka yi musu buɗi, ka yi musu jinƙai, ka yi musu maharaji na alkhairi don albarkacin Qur'ani. Zuri'arsu da farkonta har ƙarshenta, Allah ka yi musu albarka don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan da'awa, Allah ka yi ta ga mahadi. Wannan da'awa, Allah ka yi ta ga mahadi don albarkacin Qur'ani. Allah ya ƙara mana yawa don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka wace mana Shi'a duniya baki ɗaya don albarkacin Qur'ani. Allah ka shi wace mana Shi'an Najeriya don albarkacin Qur'ani. Allah ka wace mana Shi'a jihar Sokoto don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, wanda ɗan uwa ne ka Shi'a, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in ba kaddara shi shi'a ba, Allah ya kare mu daga sharri ne don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da an kai, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tabbata mana alkhairi don albarkacin Qur'ani. Allah ya kama musu don albarkacin Qur'ani. Allah ka riƙa musu don albarkacin Qur'ani. Allah ka samu ribantu don albarkacin Qur'ani. Allah ka sa tsaye da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don albarkacin Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka riƙa mana don albarkacin Qur'ani. Don albarkacin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'il hajati, wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da mamati bi sirri fatihatil kitabi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.